Na yarda da ke, yarda da ni mi soyayya. Wasu sun yi fice a su waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Ubaid Malik wallafar Mamuji. Washe gari Jekadi na isowa tare da iyayen Nuru da su Fadima a cikin tawaga ta musamman, wanda Kalib yana shigowa Giza aka rufe ta gabaki ɗaya. Ba shiga ba fita sai bayan ɗaurin aure da ƙarfe 2 na rana. Guri na musamman aka sauƙi iyayen Nuru waɗanda suke ta fama da Fadima da zazzaɓi mai ƙarfi wanda ya rafke ta reras. Banda simi-simi babu abin da take yi, da ƙyar suka samu ta yi bacci kafin suka ci abincin alfarma fiye da kala 10 suka ƙoshi. Aka kawo kayan shirin abal ɗinsu ya shirya, masu tafiya da shi suna jira ya fito suka nufi can ɓangaren da za a yi ɗaurin aure. Ya bar amminsu da zallar nafila tana zuba addu'o'i a ɗaura auren nan lafiya. Ya sa idan aka yi auren Nuru mai raba su sai mutuwa. Maryam kuma a zaƙe take da ta ga Nuru wadda babu mai ganin ta kaf sai dai mijinta idan ta fara fitowa daga maɓoyarta, wanda wannan al'adar su ce. Kimanin ƙarfe 2 aka ɗaura auren Ubaidu Malik M. Khalib da Nurul Huda Abal Yonas a kan sadakin dirham wanda dubban ɗaruruwan hamshakan duniya suka shaida a masarautar Dela Giza da ke da kafaffen tarihi. Ɗaurin auren ya samu 'yan farin ciki da 'yan saɓanin hakan da masu burika daban-daban a kansa da na alkhairi da na sharri. Maganar aurensa ita tabbatar da maganar rabuwarsa da matarsa da ta fara ɓulla. Har yamma ta yi lissafiya ba ta cikin cikakkiyar nutsuwarta, don haka tana jin saƙon fitowar matar sarki. Hakan ya gama bazuwa a cikin Dela Giza. Ta danne damuwarta, ta shirya tsaf cikin shigar alfarma, ta fito don zuwa miƙa gaisuwarta da take al'ada da kuma dole-dole ga duk wani wanda ke cikin masarautar Dela Giza fitowa kai gaisuwa ga duk amaryar sarki. Tunda aka fito da ita ta ga sauyi mai matuƙar girma da mamaki saboda tsaro da girman da ake bata kamar za a bauta mata. Hakan yasa ta ji hankalinta ya ninku gurin tashi da firgici, sai dai saboda a rufe take babu mai iya ganin hakan. Gashi ta kasa jin komai daga bakin kowa, bare ta tabbatar da abin da yake faruwa. Abu ɗaya ta tabbatar shine tabbas yau gurin Nages ɗinta za a miƙa ta, wanda hakan ya sa idanuwanta masifar cikowa da hawayen tausayin kanta da na Imran, har ma da na Afiya da Farhat ɗinta da za su rabu. Ga shara bada ba ta da ikon sauya wannan ikon a kanta. Kai tsaye babban sashen Malik Ubaida aka nufa da ita, wanda shine yake da ikon fara ganinta kafin ta fito kowa ya ganta. Don haka suna isa tangameman falon gurinsa masu tsaro suka buɗe musu saboda tsananin tsaro ga securities ɗin gurin masu kama da samudawa. A nan kowa ya tsaya, daga ita sai Jekadi ne suka shige ciki aka rufo ƙofar. Har lokacin Jekadi bata ce mata komai ba, shi yasa bata ma san da ita ake tare ba, bare ta san inda suke shigowa. A ƙofar farko na ƙarshe wanda daga shi sai na hutawarsa sai master bedroom ɗinsa, don haka daga nan Jekadi ta ja gefe ta tsaya cikin bawa Nurin girma ta ce, Nuru, ga ki a ƙofar shiga gurin ubangidanki kuma mijinki na halak malak, wanda shine zai buɗe ki kafin ki fito. Al'ummar Giza na son shaida ganinki, wato mace mai sa'a. Da haka ta yi baya ta fice, daga nan ta koma can farkon shigowa jiran fitowar Nurin. Kasa motsi ta yi daga inda take tsaye saboda firgicin da ya koma zallar mamaki, don kaman bata fahimci mai Jekadin ta gama faɗa ba ta wuce, sai ta ji kaman ta ce aure. Girgiza kai ta yi a hankali tare da sauke numfashi saboda sanin ba haka ba ne. Ita da samun arzikin ɗaukar igiyoyin auren wani sai Allah, tunda har ta rasa igiyoyin auren Imran, ta san aure gare ta sai rabo mai ƙarfi. Don tuni take cikin raɗaɗin hakan har lokacin da rayuwar da ta samu a Paris ya mantar da ita komai. Yanzu kuma ƙaddararta ta dawo gare ta, don haka babu gudu bare tsira. A hankali ta tura tare da saka kai cikin ƙofar da Jekadi ta ɗan buɗe mata ba duka ba, saboda takaita wa Nurin aikin buɗe ƙofar, wanda ba don ƙofar Malik bace ita za ta buɗe mata har ƙarshe. Wani irin sanyin AC ne da na wani ƙamshin da ta sani suka fara tarbarta, ta mai da ƙofar ta rufe a hankali har lokacin fuskar ta a rufe take. Tunda ta iso tsakiyar falon ta tsaya cak ba tare da ta ƙara taku ba, saboda bugun zuciyarta da ya ƙaru yana fita da ƙarfi. Don zuwa yanzu ta gama tabbatar da ƙamshin da take ji, musamman da ta iso tsakiyar falon ta ji ya sake gauraye gurin. So take ta yaye fuskarta ta ga inda take, saboda firgicinta da ya sake dawowa sabo, amma babu hali. Sai kawai kafafuwanta suka haurawa.
Da dukkan jikinta. Dama gashi ko abincin kirki ta daina ci kwanaki biyun nan saboda tsabar tsoro da shakkun da take ciki na abin da yake faruwa. Hannunta da ke tsananin rawa ta ɗaga a hankali ta shafo fuskarta, ta ji zufar tashin hankali. Turaren Malik take ji a ko'ina tana shiga hancinta. Ta lalubo kujera babu shiri saboda jirin da yake shirin ɗibarta ta zauna akan kujera cikin ruɗewar rasa abin yi. Ɗauke wuta ta yi a take. Jin ta zauna kusa da mutum ba tare da saninta ba. Rintsa ido ta yi cikin tsananin tashin hankali da rashin sanin menene wai yake faruwa da ita ne. Ta yunkura da sauri za ta tashi, ta ji an riƙe hannunta. Ta tsaya cak tare da saurara abin da take ji na ƙamshin Malik. Zuciyarta na harbawa da ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Lallabanta ta ji an yaye a hankali, wanda ya sa ta yin ƙasa da kanta tare da rufe idanuwanta, saboda koma wane ne ba za ta iya kallonsa kai tsaye ba tunda dai shugabanta ne. Tsit guri ya yi, babu wani motsi, babu wata magana tsawon mintuna 6 kafin ya miƙe a hankali. Har lokacin kayan ɗaurin auren ne a jikinsa da suka yi masa matuƙar kyawu, suka ɓoye manyancansa tare da bayyanar da asalin kyawunsa, abin kamar almara, amma har wani ƙyalli yake yi wanda ake cewa na angwanci. Ciki ya yi wucewarsa ba tare da ya ce komai ba. Har lokacin bata ɗago ba, sai da ta ji yayi shigewarsa ta buɗe fararen idanuwanta a hankali ta ɗago, amma ta kasa bin inda yake da kallo. Hannunta da ya kama ta ɗago a hankali ta kai hancinta, gabanta ya sake wani irin mummunan faɗuwa. Duk wanda ya yaye fuskarka daga fitowarka wankan ɓoyo shine yake da kai da ikonka ko na aure ko kuma na nagistati. Abin take ta maimaitawa kenan. Toshewa kanta yayi ga baki ɗaya, bata fahimci komai ba, ta miƙe har lokacin kafafuwanta na rawa ta fito. Dama wannan al'ada ce kuma an cika ta tunda ya yaye ta. Tana fitowa kallo ɗaya Jekadi ta yi mata, ta hangi tsagwaron ruɗu da firgicewa a tare da ita. Da hanzari ta ƙaraso gurinta cikin kulawa da girma, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ki nutsu, kada ki ɗaga hankalinki, taron mutane ne ke son ganin amaryar Malik." Cak ta tsaya tare da waiwayowa, ta kalli Jekadi da idanuwanta zuwa lokacin tuna hawaye suka fara gangarowa. Wato dai ta tabbatar mata cewa hancinta ba wasu wasu yake mata ba, ya zama gaskiya. Ƙamshin turaren Malik take ji. Da sauri Jekadi ta ƙarasa gabanta ta ɓoye ta tana cewa, "Allah ya taimaki amarya, wannan ba girmanki ba ne bayyanar da hawayenki a gabanmu, don Allah ki kwantar da hankalinki. Allah kuma ya huci zuciyarki da salama. Idan ba za ki iya ganin kowa ba yanzu, za mu raka ki gurin iyayenki da suka zo ki fara magana da su. Wannan saƙo ne daga Kalib kuma yana taya ki murna tare da sanyawa aurenki albarka." Ita ga baki ɗaya ma bata san lokacin da kuka ya zo mata ba. Tuni Jekadi ta nufi sashen Annati da ita, wanda ya fi kusa daga nan ɗin. Suna zuwa Annati ta ce a kai ta ƙuryar ɗakinta a bar ta ta huta tukunna, dama za ta ji abin wani iri tunda ba ta da masaniyar komai. Tunda aka sanar da kowa ya tafi, Nuru na hutawa, ba za ta samu damar fitowa ba. Wanda nan take kowa ya fara mamakin irin sa'a da gatan da Nurin take samu tun a ranar farko. Afiya ma da ta zo da mamaki ta koma ɓangaren su saboda bata samu damar ganin Nuru ba, saboda dolen dole a barta ta huta ta samu nutsuwa, wanda ita kuma ta san Nuru na buƙatar ta a yanzu. Saboda ta yi mata bayanin kada ta tayar da hankalinta, idan sun bar nan komai zai koma daidai, za ta samu Imran ɗinta yadda take so. Kuka ta yi sosai ba tare ta san ko na menene ba, ita dai a yanzu iyayenta da ta ji suna kusa kawai take son ta gani, don su ne za su yi mata bayanin koma menene kuma ta fahimta. Sai dare lissan nan ta fito cikin wasu kaya na daban da aka kawo mata, aka sa ta yi wanka ta sauya ta fito, dukkanin abin da ke jikinta kyalli yake yi, tun daga kayan da ke jikin nata har zuwa wata siririyar diamond necklace da ke wuyanta. Da ƙyar ta iya cin abinci tare da Annati. Suna gamawa aka kawo mata Farhat da ta rikice musu kwanaki 2 na rashin ganin Nurin. Tana ganin Nuru ta fallo da gudu. Ita ma Nurin sai lokacin ne ta ɗan ji sauƙin abin da take ji. Ta rungume Farhat ɗin cikin samun nutsuwa ta ce, "I miss you, sweetie." Farhat ta ce, "I miss you, my lewa." Annati ta ce, "Ke mama na ce yanzu, ba za ki taɓa tafiya ki bar ni ba kamar mam ko?" Wani irin dumnurin ta ji, ta kasa ɗagowa ta kalli Annatin da ke jin su, haka ma ta kasa ba Farhat ɗin amsa. Ita ta ma rasa kunya ce ta kama ta ko kuma menene. Rike da hannun Farhat ɗin suka fito daga sashen Annati, Jekari da sauran mabiyanta uku na bayan su. Suka nufi gurin iyayenta. Farhat na ta yaba kyawu da sauyawar da ta yi, ita dai ga baki ɗaya tafiya kawai take yi, hankalinta baya tare da ita. Abubuwa da yawa ne suke yawo a cikin kanta waɗanda suka girmi tunaninta. Suna isa dukkaninsu Jekari daga waje suka tsaya, daga ita sai Farhat ɗin ne suka shiga. Bayan an wangale mata ƙofar.
Tana shiga aka rufe. Abal da amminsu da ke zaune a falo suke kallon ƙofar a tare, fuskokinsu ya bayyanar da wani yalwataccen farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa. Ita ma kasa matsowa ta yi, saboda ta kasa gazgatawa mafarki take yi ko kuwa ga ta ga iyayen nata ne bayan wasu shekaru da ba su haɗu ba. Take idanuwanta suka cicciko da hawaye. Suna shirin gangarowa, Maryam da ta fito daga gurin Fadima tana ganin kyakkyawar halitta a tsaye a cikin falon, ta ƙara mata kallo ta tabbatar da cewa Nurin ta ce. A guji ta yo kanta tana kiran sunanta, ta ware mata hannu tare ɗaukar ta cak. Suka kankame juna tana jero mata yarensu wanda Farhat ce kawai bata san me ake cewa ba. Da ƙyar suka saki juna, kowanne farin cikinsa ya kasa raguwa. Ta ƙaraso gurin amminta ta rungume ta tare da riƙo hannun Abal ɗinta cikin yare da murya mai sanyi ta ce, "Abal ubana na gari, na yi kewar ku fiye da komai da kowa, na yi farin cikin ganin ku cikin lafiya da wadata." Murmushin farin ciki mai sauti Abal ya saki yana dafa kanta ya ce, "Nuru ‘yata ta gari, mun yi farin ciki da ganin ki cikin ƙoshin lafiya da nutsuwar rayuwa. Ba mu taɓa farin cikin rayuwa irin wanda kika ba mu a yanzu ba na aurenki da muka gani cikin ahali mai girma da daraja." Amminsu kuwa saboda farin ciki ta kasa cewa komai, sai kallon ‘yar tata take yi cikin tsananin so da ƙauna, tare da alfahari wanda ya sa Nurin jin nauyin iyayen nata, musamman da Abal ya ɗauko maganar aure yana mata nasihar haƙuri da nutsuwa tare da tawakkali wanda ya santa da su, kuma yake ƙara jan hankalinta da su akan ta rungumi wannan aure da hannu bibbiyu. Cikin mamaki ta kalli Ammi ta ce, "Ammi, ina Fadima?" Ajiyar zuciya Ammin ta saki tare ɗan satar kallon Abal ɗin kafin ta kalli ƙofar ɗakin da Fadima ɗin ke ciki ta ce, "Tana can a kwance ba ta da lafiya, sai gobe ma insha Allahu za mu koma gida saboda a je a samu a bata magani wanda zai yi mata, tunda ciwon jiri ne ke damunta." Subhanallah, Nurin ta faɗa cike da damuwa da kulawa kafin ta miƙe ta nufa hanyar ɗakin bayan ta kalli Farhat da ke makale da ita. Ta ce wa Ammi ga Farhat nan su gaisa. Ammi ta jawo ta ta ɗora akan cinyarta tana tambayar ta tana lafiya. Tana isa ɗakin ta shiga kai tsaye. Fadima ta ji zuwan Nurin ta sake sassake jiki tana makale murya tare da ƙaƙalo ciwon da babu shi har da hawayen da tun safe suka kasa tsaya mata na abin da ya tsaya ya danne zuciyarta. Da ɗan sauri Nuru ta ƙaraso bakin gadon tana kamo Fadima tana kiran sunanta. Cikin tsananin kulawa ta marungumo ta gaba kiɗe tana cewa, "Fadima, menene ya same ki? Bayan yau ina cikin tsananin farin cikin ganin ku kuku duka." Marere cewa Fadima ta yi, ita ma ta rungumo Nurin cikin muryar da ta yi laushi ta ciwo ta ce, "Nuru, na yi tsananin kewarki wanda ban taɓa sanin haka nake ƙaunar ki ba. Sai da kika tafi na kasa samun nutsuwar zuciya. Wallahi Nuru, na yi kewarki fiye da zato. Ga Ahmed ya yaudare ni ya ce ya fasa aure na, amma tsoro ya hana ni faɗa wa su Abul wanda hakan ya sa suka tsangwame ni." Kuka ta saki sosai mara ƙarfi tana sake shigewa jikin Nurin ta ce, "Ni dai Nuru ban san ya zan yi ba, mutuwa kawai nake son na yi saboda ita ce daidai ni. Don Allah Nuru ki yafe min abin da na yi miki, wallahi na yi nadama tun da gashi nan na ga ishara irin wadda ban taɓa tsammani ba." Cikin mamaki Nuru ta share mata hawaye tana cewa, "Ki daina kuka Fadima, duk wannan ya riga da ya wuce, kuma shi Ahmed kansa ya yi wa saboda Allah zai baki wanda ya fi shi insha Allah idan har kin tsarkake zuciyarki." Wasu sabbin hawaye ne ta saki tana satar kallon ƙofa ta ce, "Nuru, ba zan taɓa daina kuka ba saboda kuka ya gani." Da tausayawa Nuru ta ce, "Ki daina faɗar haka Fadima." Fadima za ta yi magana sai ga amminsu ta shigo wacce ta kasa zama jin sun daɗe a ciki. Tsaf hankalinsu bai kwanta da keɓewar Nuru da Fadima ba, don haka bata bari Fadima ta sake magana ba, ta janye Nuru suka fito inda ta zauna a tsakiyar iyayenta suna sake zantawa kamar kada su tafi goban. Ji take yi kamar ta bi su ko su su bi ta, musamman Maryam wadda take da burin ɗauka duk lokacin da ta yi aure, amma yanzu kam ko ita bata gama tantance matsayinta ba, ballantana har ta ɗauko wani ya zauna a ƙarƙashinta. Sai da Jekari ta ga lokacin kai ta gurin Malik ya yi, ta shigo ciki ta sanar da su, ta yi bankwana da iyayenta. Bayan an shigo da tarin kayan arziki an jera musu daga Kalib da Annati, sai babbar kyautar Malik wanda ko ciki ba a shigo da ita ba, sai dai idan sun isa gida za a kai musu. Da za ta fice har da hawayenta, Fadima ta riƙo hannunta tana hawaye ƙasa-ƙasa ta ce, "Nuru, ki taimake ni, ba ni da lafiya, mutuwa zan yi. Idan ba a nema min magani ba mutuwa zan yi. Ciwon zuciya mai ƙarfi nake fama da shi tun da daɗewa, kullum ba na iya bacci. Ki taimake ni ki tafi da ni Nuru, ki nema min magani." Kallonta Nuru ta yi a ɗan tsorace ta ce, "Fadima, tun yaushe shine baki faɗa ba? Idan yayi tsanani wani abin ya same ki fa?" Kallon Abal ta yi cikin damuwa da kulawa ta ce, Abal, me yasa ba a faɗa min ba, ko da a waya ne? Ai da an faɗa wa Jekadi sai ta faɗa min. Wannan ciwon ba abin wasa ba ne. Zan tambayi Afiya, insha Allahu za mu tafi da Fadima. Wani mugun kallo Ammi ta yi wa Fadima da ta bushe idanta da wani alamar ƙarya ko yaudara a tare da ita. Abal ya haɗe fuska tsab ya ce, "Ki je Nuru, Allah ya albarkaci rayuwar aurenki, ya hana duk wani wanda bai da fatan alkhairi sa'ar raɓarki. Fadima ba za ta bi ki ba, kowane irin ciwo ne za mu nema mata magani insha Allah." Kallon Fadima Nuru ta yi tana ba ta haƙuri ta ido da cewa ta yi haƙuri. Insha Allahu ta mata alƙawarin dawo da ita hannunta ta nema mata lafiya idan na Abul ɗin bai yi ba. Da haka aka wuce da ita, ta bar su suna binta da addu'a, suka wuce ciki, babu wanda ya kula Fadima da ke tsaye, idanunta sun yi jajir, zuciyarta na wani irin zafi da harbawa. Kai tsaye ɓangaren su da take da Sa'afiya aka maida ta, saboda saƙon Malik da ya isa gurin Jekadi ta hanyar Annatu cewar ba sai an kai Nuru gurinsa ba a yau, gobe za su koma gida. Tana isa ta tarar da Afiya a zaune ta gama haɗa musu kaya tsaf, saboda su ma daɗin nasu ya faɗa musu cewa gobe za su koma. Dama a matsayi take da su bar wannan garin su koma gida, ko ta samu kanta ta yi tunanin abin da ya kamata. Tsayawa ta yi daga bakin ƙofa tana kallon Afiya da duk damuwa da sanyin jiki ya bayyana a tare da ita. Sai ta ji tausayin su duk ya dawo mata sabo, saboda ta fi kowa sanin burin Afiya akan dawo da mahaifiyarta gidan Malik. Gashi yanzu su duka kaddara ta bullo musu ta inda ba sa zato. Kamshin Nurin da ya cika gurin ne ya sa ta ɗagowa, suka yi ido biyu, kowa ya kasa motsawa, suka tsira wa juna ido, kafin Afiya ta taso a hankali ta ƙaraso gaban Nurin. Ga mamakin ta sai ta ji Afiya ɗin ta rungume ta tana cewa, "Na gode wa Allah da kika dawo Nuru, wallahi na yi kewarki." Mamaki ne ya sa ta daskarewa ba tare ta ce komai ba. Afiya kuwa ta riga da ta san zaman aure ko rayuwar aure tsakanin Nuru dadinta ba mai yiwuwa ba ne har abada, don haka ba ta sa wa ranta damuwa ba, don duk duniya babu wanda dadinta zai so idan ba mam ɗanta ba, don haka ta san shi ma idan har aka koma babu wani maganar aure da zai bi. Haka ma Nuru tana komawa idan Imran ya zo ba za ta yarda ba, Imran za ta komawa, don haka za ta daure ta cire damuwar komai daga cikin zuciyarta. Washe gari tun da safe saƙon Annati na gayyatar su cin abincin safe tare da ita ya iso musu, suka shirya dukkaninsu ita da Jekadi. Dama tun da safe ta zo da kayan da Nurin za ta saka. Ta kasa ta tsare, don kuwa komai da ya danganci Nuru yanzu sai ya biyo ta gurinta kafin ya isa gurin Nurin. Da kanta ta shirya Farhat kafin ita ma ta shirya cikin doguwar royal gown ɗinsu mai adon golden stone. Ta sanya ƙaramar siririyar sarƙar gold, ta ɗora gyalen rigar a kanta, ta rufe gashinta da ke ɗaure, yana ta faman ƙamshin turaren hayaƙin da aka yi masa. Ta fito, Afiya na binta da kallon yaba kyawun da ta yi, wanda duk bai ɗaga mata hankali ba, tunda dai duka banza ne. Suka fito, Jekadi na bayan Nuru, sai sauran masu bin su suna bayan su. Kawunan su duka sauke yake a ƙasa. Afiya ce ke ƙoƙarin janta da hirar karatunsu, wanda tun shekaran jiya ya kamata su koma, amma ba su koma ba. Ita ma Nurin abin sai lokacin ya faɗo mata, musamman da ta fara zuwa court ita ma, Afiyan kuma tana zuwa asibiti sama-sama saboda karatun nasu. Tun kafin su ƙaraso aka sanar da zuwansu, suna isowa suka sanar da askarawan Malik kusan guda shida a sashen Annati. Afiya na gani ta san daɗinsu na ciki. Ita kam Nuru bata sani ba, tunda babu abin da ta sani a nan ɗin. Haka babu wani tunani da ya zo mata, suna isowa aka wangale musu ƙofa ana yi wa Nuru gaisuwa ta musamman, kafin aka juyo aka yi wa Afiya da Farhat suka shige ciki. Suna shiga falon farko, duka sauran 'yan rakiya suka tsaya a nan. Daga su sai Jekadi suka wuce har cikin asalin falon hutawar Annati. Suna shiga, Jekadi ta zube a ƙasa cikin ba da girma ta ce, "Allah ya ƙara wa Malik kyakkyawar zuciya da ta fuska. Barka da fitowa." Da hannu kawai ya amsa tare da juyawa jin muryar Afiya na gaishe shi cikin girmamawa ita ma. Farhat kuwa kusa da shi ta zauna tare da riƙe hannunsa tana cewa, "Good morning, Daddy." Da sauri Jekadi ta raba gefen Nuru da ta kusa sankamewa a tsaye saboda shammatarta da abin yayi. Sam ko kaɗan ko ƙamshinsa bata ji ba, bata ma taɓa saka ran za ta gan shaguran ba. Kallon Afiya yayi da idanuwansa masu haske cikin sautinsa na kamewa ya amsa mata tare da cewa, "Kuna lafiya?" Gyaɗa kai tai tana cewa, "Insha Allah." A hankali Nuru ta tako ta ƙaraso ciki ta tsaya a gefen Afiya cikin sanyin murya ba tare ta kalle shi ba. Kanta na ɗan ƙasa ta ce, "Barka da fitowa." Tsit gurin yayi kafin ya ɗago a hankali ita ma ya kalle ta, wanda yayi daidai da fitowar Annati. Ta saki murmushin ganin su ta nufi hanyar dining room tana cewa, "Farhat, a zo a hau tebul ɗin cin abinci. Afiya, zo ki yi serving ɗina."
Dan kallon Nuru Afiya ta yi, ta sauke idanuwanta akan buɗaɗɗiyar gaban rigarta. Don idan har ba sheɗan ne yake mata gizo ba, tana ganin dukkan abin da yake jikinta, domin rigar da ke jikin Nurin share-share ce. Ta juya ta wuce tana ɗan waiwayowa har ta shige, dama Farhat ita tuni ta shigewarta. Ɗauke idonsa ya yi daga kanta tare da miƙewa, bai ce mata komai ba ya wuce ciki. Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye, saboda idan har akwai abin da ya fi takura ta da firgita ta shine ta ji idanuwa a kanta, sai dai babu tabbacin nasa ne ko kuma na Afiya. Ƙoƙarin zama take yi ta ji Annati ta kira sunanta, ta fasa ta nufi hanyar dining ɗin a sukwane. Tana ɗan sauke kai, tana shiga Annati ta nuna mata kusa da ita, ta ƙaraso ta zauna, ƙirjinta na bugawa sosai, saboda duk wannan abun wani iri take jinsa, saboda yana mata nauyi ne saboda zuwan komai a lokaci ɗaya. Afiya ce ta yi serving kowa, nan suka hau cin abinci babu mai magana. Musamman ita dai, gabaki ɗaya bata ci abin da ya wuce lauma huɗu ba, saboda a matuƙar takura take. Malik ne ya fara tashi ya fice kafin Annati, sai daga baya suka fito. Tuna ka fitar da komai na tafiyar su, suka ɗunguma zuwa ainihin fadar Nages, inda ya yi wa Nuru kallon tsaf kafin ya kalli Malik, don kuwa ya tabbatar Nuru ba za ta yi sa'ar Afiya ba, amma Malik ya aure ta. Yana ga dole akwai dalilin da ya sa Malik auren wannan yarinyar, wanda aka ce asalinta ma 'yar bawan Kalib ce. Idan har da akwai dalili sai ya bincika ya ji, don kuwa wannan karan ba zai ɗaga wa Malik ƙafa ba, don bai shirya sauka daga mulki ya bai wa Malik kujerarsa ba. Don haka zai binciki asalin ita yarinyar da zuri'arta, dole ba za a rasa abin da zai yi amfani da shi daga ciki ya rusa Malik gaba ɗaya ba, sai ya mallaki kujerar da hujja. Kyauta mai girma ya yi wa Nuru tare da Afiya kafin aka fito da Nuru, sai a lokacin ne kowa ya ganta. 'Yan jaridu kuwa suka yi ta ɗauka, wasu ma a sace suke ɗaukar hotunan har da Malik ɗin ba tare da sun sani ba. Kayan auren da aka ba wa Nuru dole sai da aka bar sa a nan a hannun Jekadi da ta riga yanzu ta dawo Giza, saboda sashen Nuru da za a fitar a tsara ita ce za ta zauna, don duk lokacin da Nuru za ta zo tana nan, don haka kayan a can sashen Nurun za a ajiye su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake na riƙe. Ki min iso a zuciyar ki na zo